Wajen masana human anatomy suka ce shine hemorrhoid pile. A Hausance shine basir, a Larabci shine suke ce masa albawasir. Shi basir a wajen Turawa masana jikin ɗan adam suka ce ya rabu gida huɗu. Akwai internal pile, internal hemorrhoid pile na cikin dubura, rectum kenan. Akwai external na waje, ƙurjin waje kenan. Akwai kuma wanda suke ce masa thrombophlebitis hemorrhoid pile, wanda yake ƙurji ne, yasa suka ce masa thrombo. Sannan akwai na gaba na huɗu, shine wanda suke ce masa prolapsed hemorrhoid pile. Waɗannan su ne nau'in basir guda huɗu. Amma a wajen Bahaushe shi kuma ya ƙara da basir mai sa kumburin ciki, basir mai sa zafin ciki, basir mai sa ainihin rahin cin abinci. Yan uwa, yau za mu magana akan nau'ikan basir kamar inda Bature ya faɗa, muka faɗe su nau'i huɗu. Shi wancan da suke ce masa thrombophlebitis hemorrhoid pile shine basir wanda yake wani irin ƙurji ne a cikin wani abu da ake cewa rectum. Rectum wani nama ne da yake jikin anus, ma'ana wani tumbin masaukin kashi ne da yake zama a jikin mutum. To nama ƙurji ne yake kumbura, shine thrombo. Idan mutum zai tsuguno, sai ga naman yana tsugunan nasa yana gogar wannan nama, sai ga yana kashi da jini, sai ga yana kashi da wani abu mai kama da jini jini, kuma wani lokacin ma jini kama an yanka kaza. Wannan shine thrombophlebitis hemorrhoid pile. Akwai kuma wanda suke cewa shi kuma wancan prolapse hemorrhoid pile, wanda fitowar dubura ce, shine a Hausance kuke cewa fitar baya. Shine za a ga an kai tsuguno sai ka mayar da ita. A wajen Bature ba wani abu ne basir ba, bai wuce waɗannan abin da ya lissafa ba. Amma dukansu mu gane yana da nasaba da abin da mutum yake ci. Wani za ga idan yana tsugunan nan da jini jini, wala Allah ya ci wani abu na yaji ne. Dukansu suna da magani a cibiyar nan tamu kamar yadda kuke gani.